Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Shirin Tiryan Tiryan shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki wayanda suke riƙe da madafan iko ko kuma masana wanda Allah ya kore ma wani nau'i na ilimi, domin kawo su a wannan zauren mu tattauna mu kuma bayyana wasu abubuwa da suke shigewa al'umma duhu domin fahimta al'amuran a gansu tiryan tiryan. Idan ba za ku manta ba, kusan sati ɗaya mun share muna ta tattaunawa akan batutuwan da ke kai suna komowa dangane da al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar rikita-rikitar albashi a jihar Zamfara. Wannan matsala matsala ce babba wadda kwana biyu da suka bata shugabannin ƙungiyar kwadago na NLC da TUC sun zo a wannan zauren tsawon minti 80 muka tattauna matsaloli, a inda matsalar da aka samu cin karo da suka da ra'ayoyinsu suka samu da kwamishinan kuɗi. Su a nasu ra'ayi da suka faɗa a wannan wurin, ma'aikatar lamuran kuɗi ta jihar Zamfara ba ta da hurumi na riƙewa ko umarni na dakatar da albashin wani ma'aikaci a jihar Zamfara. Kacokam suna ganin wannan haƙƙi ne da kuma nauyi na shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. Shi kuma kwamishinan ma'aikatar kuɗi bisa nashi dalilai ya fahimci cewa akwai buƙatar yin wannan binciken kwakwaf domin hidda ma'aikata, wanda daga ƙarshe ma ya shaida wa al'ummar jihar Zamfara a kafar rediyon jihar Zamfara cewa akwai sun bankaɗo ma'aikata na bugi ko waɗanda ba su da bayanai waɗanda za su tabbatar da ingancin zaman su ma'aikatan gwamnati sama ga mutum 2,300 da wani abu. Wannan matsalar ta jefa wasu magidanta da dama waɗanda suka shiga cikin wannan iftila'i na rashin albashi cikin matsala. Sun yi aiki kwana 30, wata ya ƙare ba albashi. A halin yanzu ma ba su san matsayar da suke ciki ba. Wannan bambancin ra'ayi da ja'in ja ya samu ga cewa akwai buƙatar mu kawo wani wanda yake masani ga sha'anin harkar tsarin ma'aikatar kuɗi a jihar Zamfara, wanda yake ma'aikaci ne, ya yi aiki tun daga matsayin clerk har Allah kai shi matsayin kwamishina na ma'aikatar kuɗi. Babu wani sashe guda a ma'aikatar kuɗi wanda bai aiki a wurin ba. So muna ganin zowa shi, duk da yake yayi ritaya baya cikin aikin gwamnati, akwai buƙatar mu kawo shi a wannan ɗakin domin mu tatsa daga cikin wani experience da kuma ilimi da Allah ya koya mishi tsawon shekara 35 da yana aiki a sashen sha'anin harkar kuɗi a jihar Zamfara. Tsohon kwamishina ne a jihar Zamfara, tsohon permanent secretary, tsohon auditor general, tsohon accountant general, ya yi darakta sashe daban-daban a ma'aikatar kuɗi a jihar Zamfara. Wannan ba kowa ba ne, shine Alhaji Isiyaka Zurmi. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Madalla.
Kuma muna maka barka da shigowa wannan shirin na Tire-tire a wannan tashar mai albarka.
Madalla.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan tattaunawa ka tuka. Allah ya taimake ka, a matsayinka na wanda ya fara aikin gwamnati from the scratch, kusan a ce tun daga mataki na uku har Allah ya kai ka mataki na riƙa permanent sakatare, babban sakatare a jihar Zamfara. Duk rayuwarka kusan kashi 99.9 cikin 100 ma'aikatar kuɗi ka yi aiki. Ya za ka kwatanta tsarin yanayin yadda ake aikin gwamnati a duniyar da tun muna tsohon jihar Sokoto inda ka yi aiki da yadda ake aikin gwamnati a yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. To, assalamu alaikum. Zan ɗan yi gyara ga maganar ka.
To.
Ban yi auditor general ba.
To, ka dai accountant general.
Amma na yi sub treasurer, na yi accountant general, na yi permanent secretary, na yi commissioner, all in finance.
Alhamdulillah.
Na yi commissioner wasu wurare daban, amma dai in line finance haka yake. To, game da harka aiki Da da yanzu akwai bambanci da yawa, akwai abubuwa da yawa waɗanda suka bambanta aikin da da na yanzu.
da da yanzu.
Kuma a gaskiya su suka kawo aikin ya zama wani iri bisa ga da. A can da muna yara, Northwest har zuwa Sokoto State, wanda yake a lokacin Kebbi, Sokoto da Zamfara muna wuri ɗaya. Aiki kowa aikin shi yake. Za ka je ka iske ministry ƙarfe 7:30 muka fara zuwa aiki a da.
Na safe.
Na safe. Wallahi 8 kowa na bisa kujera ta, kowa na bisa kujera ta. To shi kowane aiki yana da procedure ta aikin nan.
Wato yana da tsarin.
Tsari wanda za a cewa gashi, kuma kai da an ka aza officer in charge na wannan, ƙoƙari za kai kada a same ka da kasawa. Saboda haka da kai da abokan aikin ƙoƙari za ku yi ku ci nasara game da wannan. A wayannan ayyuka an ta yin su, an ta tafiya daidai, an ta tafiya daidai. Lokacin za ka iske ma permanent secretary in ya shigo ko accountant general in the Ministry of Finance in ya zauna kamar ƙarfe 9 yana kewaya kowane department.
misali, Ya zagaya da
Ya zagaya da kanshi. Shin suna nan masu aikin nan? Sannan duk aikin da kake yi ya san shi, sai ya duba ya gani kana yi na daidai ko kuwa. Haka ake ta tafiya. Wannan yana ƙara ƙarfin ma'aikaci da ya zo ya zauna wurin aikin shi. Amma yanzu in ka je ka duba yanzu 12, ƙarfe 12 za ka fara zuwa, za ka ga an fara zuwa ofis.
Kwamishinan ma sai 3.
Da ai jira ɗaya ke ai sallah azhar a watse. Saboda mi? Saboda ayyuka an tauye su wuri guda, an tauye ayyukan wuri guda. Yanzu in ka hidda Ministry of Finance da Ministry for Local Government nowadays ba inda ka aiki.
Babu.
To biyarsa can Ba dokoki ba su canza ba.
Shin dokokin ne sun ka canza ko?
Dokokin da ke nan a can da har yanzu suna nan. Amma shine na ce maka ana ba kowa haƙƙin shi a wancan lokaci. Mu ɗauki misali Ministry of Education, wadda za ka zo akwai department guda da aka ce ma Inspectorate Division.
Inspector kamar division ma ne.
Division.
Wasu wurare.
To amfanin shi, shi ya kewaya cikin jiha ya ga yadda makarantar yake gudana, ya yi making report ɗin shi zuwa ga permanent secretary na education. Education permanent ya zauna da daraktoci, abinda ake iya gyara ba sai ma ya kai ga kwamishina ba, abinda ake iya gyara nan Level ɗinsu sai su gyara shi.
level ɗin shi da daraktoci.
Wanda ya fi ƙarfinsu ko ya zo ya zama to kamar statewide, sai su kai shi ga kwamishina, gashi gashi gashi, saboda gwamnati san abin da ake ciki. Shi kuma for onward transmission na don ya ɗauke shi zuwa ga gwamna ya faɗa mashi abin da ake ciki. To amma duk wayannan ayyuka ba yanzu sai da kuɗi. Inspector department.
To kuma yanzu Kai ne, sorry ban kaci hanzarin ka ba, yanzu ma an yi kuɗi bisa gada.
To yanzu an yi kuɗi, amma ana bawa, ana ba. Yanzu misali kamar na kawo maka education, allocation na Ministry of Education, in an ka ba su ciki har za su ɗiba a ba kowane department gwargwadon aikin shi.
Wannan gashi na running cost.
Na running cost ne wanda inspector department misali za a ba su kuɗi don su riƙa kewaya E, muna Sokoto, tun daga Sokoto har zuwa Zurmi, tun daga Sokoto har Bagudo har ina.
tun man babur. Habbunza.
Habbunza kaiwa suke yi su duba su ga yadda ayyuka ka tafiya. Da wannan traveling allowance ɗin ake masu wannan, su je su dawo. To an ka kai ga ko shi ya gagara. To shin in suka je da kuɗinsu za su sai mai su tafi? In suka sai da kuɗinsu suka tafi, shi principal ai wahal da shi za su yi.
Don cewa za su yi, cewa za a yi, ina za to kuɗin mai ha. To duk irin waɗannan abubuwa kaga a can da ba ka samu su.
Wallahi.
To rashin ba kowa aikin shi da rashin tabbatar da cewa ita ministry da ba a san wani abu a cewa cash allocation.
Ok, da ba shi ake.
Da babu shi.
Me ake yi da?
Austerity measures da mun ka yi encountering Lokacin, I think lokacin His Excellency na dama.
Na. Na dama marigayi.
Lokacin an kai introducing in cash allocation. Amma can da AIE ake magana, Authority to Incur Expenditure. Ita za a ba kowace ministry a cikin allocation ɗinsu, za su ba parastatals ɗinsu, za su ba sectional heads ɗinsu.
Kuma za su isa.
Kamar ina ɗaukar education saboda tafi ko ina girma.
Na fahimta.
Permanent secretary zai zauna da director finance da sauran daraktoci, sai a rarraba ma principal AIE. Wato wani authority ne mai head ya kai biyar ko shidda. Na ɗaya akwai feeding a lokacin.
Na ɗalibai.
E, akwai transport allowance.
Na ɗalibai.
Na ɗalibai, yan ba da hutu, principal ka biya kuɗin hutu. Ba da wani wuri suka yi to ba, principal ka biya. Ina cashier nan sub treasury ko 1980, 79 to 83, duka wayannan nan suka tahowa suna karɓar AIE ake ba da a kawo finance. In ka taho da voucher ka, sai mu rage. In an baka miliyan 1, ka taho da payment na 800,000, sauran balance ɗinka 200, sai mu baka ka je ka biya 'yan makaranta, ka je ka yi feeding, ka yi voucher ta biyan kuɗin abinci. Principal ka biyan kuɗin abinci. Duka wa'annan abubuwa, su vehicle maintenance, su shi yasa a wancan lokaci kake ganin ma in end of financial year ana ta ration, sai ga ana wa duwatsu na makaranta da aka gyaggyara ana ta masu fenti, don dai a samu ga kuɗin, don dai a samu kada a mai da kuɗin treasury, a samu dai a ba makaranta facelift. Ko wani aiki na gudana yadda ya kamata.
Yanzu ranka daɗe, kamin mu shiga cikin gunda, abinda ya sa uwar gashin hidda tana da amfani, amma akwai tambaya ɗaya da nake son yi. Shin wai waye responsible na taɓarɓarewar tsarin nan? Akwai jayayya gida biyu. Har gobe ka zauna da 'yan siyasa za su gaya ma ma'aikata su ummul haba'isin lalacewar tsarin nan. In ka zauna da ma'aikata za su ce ma 'yan siyasa su a ummul haba'isu, domin su sun ɗauki mukamin su na siyasa mukami ne na neman kuɗi. So kai bisa experience, in za ka yi judgment, su wane ne suke da haƙƙin lalacewa wanga tsarin irin wanga da kake mana bayani yanzu ba a yi shi?
A mu 'yan siyasa mu muka bata aikin gwamnati.
To me ya hujja karan kai?
Da kyau, ai inda duk an ka kauce matsari, to lalacewa abu ya zo. A can da kahin siyasa, lokacin soja, in ka yi ni guda baka zo ofis ba, za a baka query me yasa baka zo ba. In ka ba da satisfactory answer, wato ansa ta kware wadda an ka gamsu da ita, fine and good, sai a ce don Allah kakka sake. In ba a gamsu da ita ba, tana kai ga a ce a tsaye da albashin ka na wannan Na ranar.
Na ranar.
Ya dogara ga irin abin nan ɗin da aka ɗauka maka. In yi kwanaki da yawa, sai a baka query, you should explain why you should not be punished. Sai ka ba dalilin da ya sa ka yi tafiya without permission na PERMSEC. Ka yi tafiya. Kai, in gaya maka, a wancan lokaci ko weekend za ka ta yi ba ka da ikon kanka. Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi. Zan ɗan yi digressing kaɗan. Lokacin muna akwai wani abokinmu, ran Asabar ɗan Yawuri ne, duk staff muke a Ministry of Finance.
Na gani.
Ya tafi weekend wajen biki ran Asabar without the permission, bai rubuta ma ministry ba.
Kuma ran Asabar.
Ya tafi, Ya samu haɗarin mota ya rasu, Allah ya mai rasuwa.
Cewa zai je weekend.
Yan uwa suka rubuto a ba da death gratuity. Chief accountant namu ya rubuta lokacin, ya ce ya za a ba da death gratuity bayan ya yi tafiya unofficially?
Unofficial?
Eh.
Kuma weekend?
Weekend. Saboda mi da bai ce zai bar station ɗin shi ba, zai tafi yana da lalura? An kai tsaye an ci ba a biya, kuma ta tabbata ba a biya shi ba.
In yanzu ne za a yi ruwa-ruwa kawai.
To To ka gani, da na ce maka mu muka bata, mu 'yan siyasa, ba ka iya punishing ɗin kowa cikin siyasa, kowa ba ka iya punishing.
To don haka shi ma'aikaci sai ya biya rima sha kiɗi kamar yadda aka faɗi.
Sai ya biya rima sha kiɗi.
To ranka mu shiga cikin abin da ya kawo mu, duk da yake muna da ya kamata mu ta hutu rabin lokaci. Wai ya kake ganin yadda ake gudanar da ta yadda tsarin ma'aikata kuɗi a jihar Zamfara misali yanzu, kuma ya za ka comparing tsarin da ma lokacin ku ko bayan an dawo Zamfara, sannan me ya canza?
Eh, to akwai canji ƙwarai da gaske.
To.
Ita ma'aikatar kuɗi yanzu, wannan lokaci da ake ciki, suna wuce abin nan nasu, Iyakacinsu, makaɗi da rawa, domin an raba abubuwa ɗin nan.
Makaɗi.
Ƙa'idar gwamnati ta raba abubuwa, ma'aikata an san inda sun ka faɗa, biyan kuɗi an san inda ya faɗa. Irin waɗannan abubuwa, in wani shigo cikin wani, to yakan ɓata tafiya. A wancan lokaci, Muna farkon dawowa nan, duk abin da ya shahi ma'aikaci mai da shi aka yi can.
Kuna farkon dawowa ma.
In lalurar shi aiki shi ɗaya ne, staff guda ta shafa, sai a duba ma'aikatar da ya hito. In ko collectively wasu lalura ce ta samu ta sha'anin aiki, sai a mai da shi ga Office of the Head of Service.
Shugaban ma'aikata.
Shugaban ma'aikata, saboda shi adda duka ma'aikata na jiha, including hasu yan finance ɗin, duk staff na shi.
Ga ka'ida kwamishina bai da ma'aikaci ai.
Kwamishina bai da ma'aikaci na ko'ina, bai da ma'aikaci.
Finance ɗin.
Har na kowane wuri bai da ma'aikata, don ba shi a accounting officer ba. Sai kai a yi kwamishina ga wuri ya zamanto saboda shi aikin shi ɗaya kai har ya ƙare ba kama san shi ba, ba ka taɓa zuwa office ɗin shi ba.
Yana yiwuwa haka a da?
A da, ƙwarai da gaske.
A yi kwamishina har ya gama baka san.
A da. Mun yi lokacin da wani magajin garin Argungu, Alhaji Ibrahim, shi an kwamishinan finance, ni har yabba finance ban taɓa ganin shi office ba.
Saboda baka da business.
Ba ni da ikon zuwa can, ban isa ba, ban isa ba. Akwai stages da zan yi, ko wani problem gare ni akwai inda zan kai.
Sai dai in masallaci sallah kila.
Kuma iyaka ta na a To masallaci, in kun samu mai hituwa sallah, sai ku haɗu masallaci ku sallah, amma office ɗin shi Ba ka da wannan.
Baka da access.
To yanzu sai ya kasance ita yanzu ita Ministry of Finance ta shiga ta zama gandoki, komi da ruwanta, saboda ba su tsaya ga aikinsu na kuɗi ɗaya ba. Commissioner of Finance chief executive ne na finance, kuma chief financial advisor to His Excellency gwamna.
Bayan wannan.
Shi kenan, shi aikin shi. With or without commissioner ana iya payment, ana iya gudanar da komi. Bai san yadda ake final reporting ba. Tun da yanzu in ka duba za ka ga kwamishina ba ruwa ne, iyaka cewa za a je a biya kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma ya ake accounting ɗinsu, ya ake komi, ba ruwa ne da wannan.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga kashi na biyu na wannan tattaunawa. Idan kana kallon wannan shirin kai tsaye a halin yanzu, muna tare da kwamishina, tsohon kwamishina a jihar Zamfara, kuma tsohon gogaggen ma'aikacin ma'aikatar kuɗi a jihar Zamfara, Alhaji Isiyaka Zurmi. Muna tattauna wani muhimmin batu ne wanda ya jibanci sha'anin yadda ake gudanar da tsarin aiki a ma'aikatar kuɗi a kowace jiha, musamman ma a jihar mu ta Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana Ana so a gani a ina an kai aiki. Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu. Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin. Muna tare da Dattijo Alhaji Isaka Zurmi, kuma muna tattauna ne akan al'amuran da suke kai suna dawowa kacokan, musamman rikita-rikitar tsarin yadda ake gudanar da sha'anin mulki a ma'aikatar kuɗi a jihar Zamfara. Kuma musamman dalilin kawo shi a wannan ɗakin domin ya ilmantar da mu akan wasu abubuwa da ya kamata a ce ana yi, waɗanda a halin yanzu kila wasu lalurori da dalilai ya sa ba a yi, ga abubuwan da suka jibanci gudanar da sha'anin ma'aikatar harkar kuɗi a jihar Zamfara. Allah ya taimake ka. Me bambanta aikin accountant general da kwamishinan kuɗi? Kila mu da ya kamata mu sani, don yanzu zaka ga a jihar Zamfara ma zaka ce kwamishinan kuɗi shine accountant general, shine kai kusan shine komai. Shin akwai bambanci statutory wise tsakanin aikin kwamishinan kuɗi na accountant general?
Eh, ƙwarai da gaske, bambanci babba.
To me bambanci?
Ai in aka ce dai magana kuɗi ce a Ministry of Finance, ai accountant general shi a sha kundum.
Shakun da
Shi a sha kundum. Shi ha kwamishina, policies tsakanin gwamnati da abin da ya shahi policy na kuɗi shine yake yi. Misali, ya ɗauko ya karɓo abin nan, directives Daga umarni daga gwamna, ya zo ya gaya ma accountant general ko ya gaya ma duniya ga abu.
Umarni.
Misali, yanzu gwamna ya ce za a biya kuɗin hutu, to responsibility na shi ne ya zo ya yi enlighten ɗin mutane, ya gaya ma accountant general, perm sec da sauransu da duniya baki ɗaya cewa mai girma gwamna ya aminta da a biya kuɗin hutu na shekara kaza kaza. Su kuma daga nan finance, in akwai wasu abubuwa kamar shi accountant general in ya dawo FAC meeting, da shi da kwamishina suka zuwa.
To amma yanzu kusan zaka ga accountant general bai ma zuwa.
A'a, accountant general Har yanzu ya kamata, ban sani ba actually.
Har yanzu? Gaskiya
Amma ya kamata a ce ya zo. To wa zai ai session biyu ne. Akwai wanda abin da ake ce ma technical session, wanda yake all accountants general na federation suka fara zauna.
Na federation,
Arithmetical accuracy na allocation din suka bi Saboda professionals ne.
A yi ƙididdiga.
Su ba ruwansu da policy, arithmetic.
Technical aiki.
Technical inda aka ce a ba da 10%, an ba Zamfara State, shin allocation ɗin da aka bani yayi daidai, bai yi daidai ba? Shi a aiki accountant general, a zauna da shi, kowane accountant general ga shi an bashi nashi file, ya duba ya ga abin da aka ba jiha ta yi. In akwai tambayoyi da wasu ko wasu deductions da aka wa jihohi da wasu abin nan, in ba ka gamsu da su ba, kana tambaya accountant general of the federation, ya aka yi aka cire muku kaza? Shi ko sai ya faɗa muku ga dalili, ga dalili, authority na shi. To sannan second session shine wanda aka joint da kwamishinoni da accountant general.
Da accountant
Accountant general yana bayan kwamishinan shi, kowane, all the 36 states. To saboda haka ba ta yiwa a ce one session ne, sai in joint za a mai da shi a zaman guda.
Tahiya guda.
To kuma in haka nan zai zama rowdy, babu.
Kuma ana iya kai wanda ba professional ba misali.
To ka gani, saboda haka accountants general suka fara yi.
To na.
To shi accountant general shi adda komi harka kuɗi. He is an officer entrusted with collections and disbursement of public funds. Shi abin da an nashi ya karɓo kuɗaɗe ta kowace hanya, inda kuɗaɗen nan na state ne.
Kuma shi yadda haƙƙi.
Kuma shi adda haƙƙin distribution, ya raba su ga ko ina yadda ya kamata.
Haɗi da albashi.
On the directives in da ake turo mashi.
Turu da commissioner.
Through the commissioner. Shi kuma commissioner policies ne. In an dawo FAC meeting, wannan policy da an ka ɗauko daga can federal, wanda Minister of Finance ya yi announcement da komi da abubuwan da ya faɗa na policies, shi kuma shi zai dunkule da report ɗin ya ba gwamna for his own consumption. To shi a abin nan, saboda haka accountant general da staff na finance, once an ce ma you are an accountant or staff of finance, to ƙarƙashin accountant general kake.
Shi ke da ikon transfer, shi ke da
Ok, yanzu transfer ma a ma'aikatar kuɗi haƙƙin accountant general.
Haƙƙin accountant general ne, amma an karɓe da ƙarhin iko, an karɓe yanzu da permanent secretary da kwamishina. Kai, perm sec ma bai da iko, kwamishina yanzu ke da iko. Kwamishina shi ke da ikon abin nan. Don yanzu in accountant general ya posting, in ba tare da izinin kwamishina ba, soke shi aka yi.
Wanda a duniyar da ba haka ba ne.
Lokacin da muna Sokoto, lokacin Yahaya Abdulkarim yana gwamna, an yi wannan jayayyar. Mai gida Salihu Mafara yana nan alive, shi a former accountant general. A lokacin, I can't remember wanda a perm sec sai, amma Musa Sokoto shi a kwamishina. Sai aka yi posting, accountant general ya posting, kwamishina ya ce shi bai yadda ba, ya ce ya soke posting, yayi nashi, accountant general ya soke na kwamishina, an kai ta jayayya.
To da ƙarshe ya ta kaya, ranka?
Daga ƙarshe aka ta ga sakataren gwamnati, aka ce to, staff kan na accountant general ne, shi ya san efficient staff, shi ya san mai iya ya ba da financial reporting yadda ya kamata. Amma kuma civil service reform ya mai da all staff ƙarƙashin permanent secretary.
ƙarƙashin
Kaji inda kuma conflict yake nan, all staff ƙarƙashin permanent secretary. Saboda haka yanzu shi permanent secretary, shi accountant general ba ya da staff.
Wanda aka san yadda tsarin yake.
Yadda tsarin yake can da, yanzu perm sec na ministry shi adda staff.
To ko perm sec ɗin yanzu an karɓe.
To shi kuma perm sec ɗin shi adda, amma bai da iko da su still, tunda in ya posting shi bai da, na ɗaya dai bai kamata ya posting ba without accountant general. Shi alone bai iya.
Tunda shi ba accountant Kuma ba shi suka ba financial.
ba accountant ba ne. Ba shi kuma suka reporting ba. Don yanzu sub treasurer ko wani accountant na wata ministry bai tashi kai tsaye ta ga perm sec da lalura, ga accountant general ya reporting. To saboda haka kwata-kwata shi accountant general akwai distance tsakanin shi da commissioner ƙwarai da gaske. Amma saboda ƙarfin siyasa da ake ciki a mu lokacin can da, ai kaga sojoji ne, soja ko due process ya bi.
Wallahi ƙwarai.
Due process yake bi. Yanzu a can da accountant general bai iya ganin gwamna, magana gaskiya.
A can da.
Permanent secretary bai iya ganin gwamna, sai commissioner. Amma yanzu ka gani yanzu da ake ciki, director finance na wata ministry sai ta kai ƙarar accountant general ga gwamna, ko kai ƙarar commissioner finance ga gwamna ko permanent secretary.
da gudu ko sai
Director yan wancan lokaci ne, wallahi tallahi kora ta za a yi.
Ga aiki.
Ga aiki. To amma yanzu ha ba ka da wannan iko, kuma shi ya ɓata civil service, rashin punishment.
To ranka ɗe, ina so mu tahi miye. To shi auditor general a ina shigo ciki?
To auditor general
Shi ko ma'aikacin wane?
Shi ya fi kowa iko.
Ya yi accountant general.
Ya fi accountant general iko, saboda aikin accountant general ya ka duba. Accountant general shi a accounting officer na jiha. Permanent secretaries duk inda suke su accounting officers na ministry ɗinsu, kowa inda yake nan shi accounting officer ne.
na
To auditor general duk yana duba aikinsu financially. To shi ma a wannan wurin akwai gyara mai yawa, shi ma aikin shi ya ragu, efficiency ɗin wurin ya ragu.
Tunda da an ce kowa an ka ce boca ta kai wurin auditor.
Subhanallah, tsoro ya shiga. Sannan yanzu in ka tambaya auditor general query nawa ya ba da, za ka ga cewa abin nan in akwai ma kaɗan ne.
To wai a da rashin ansa query auditor general
Lahi ne. In ya shahi kuɗi, surcharging ɗin kai ka rubuta ya kai ya ce umarni zai ba accountant general a yi surcharging officer kaza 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 because of so, dalili kaza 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 kaza, kuɗi kaza. In kuɗin suna da yawa, sai a buɗa maka abin da muka ce ma to a buɗa maka wani account na daban wanda za a riƙa cire kuɗinka Albashinka, saboda wannan deduction in yawa, albashin yawa, ba a da ikon cire ma more than one third of your salary.
cikin albashin ka.
Ba a da wannan iko, accountant general bai da iko. Saboda haka zai cire maka kaɗan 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 kaɗan, maybe one third in one third, ana tara can cikin wa'ina account, sannan ana ba auditor general Feedback ga abin da ake ciki. Kuma yana zuwa yana iya checking, ya je ya yi checking ɗin wa'annan accounts har banki, ya yi checking ɗin bank reconciliation ɗinku. Sannan inda abu ya zama worst yanzu, maimakon auditor general report in shi ga state assembly ya kaita, ba ga gwamna ba. Don he is reporting agents of governor. Su ne kwamishinoni.
Don haka ba zai yi reporting ga gwamna.
Su ne perm secs da accountant general, agents ne na gwamna. Saboda haka ba zai reporting gare su ba, sai reporting ga Majalisa.
majalisa.
Su majalisa suke da ƙarƙashin kwamiti na public finance and menene?
Public account committee.
Public account committee suke da ikon su tsaya su yi nazarin query din na auditor general, sannan su yi inviting in accounting officer concern, wani action ya ɗauka game da wannan audit query. Shi ma refusal to take action shi ma laifi ne. To duk irin wa'annan da abubuwan da aka bari su ne suka ta.
Wani kaɗai a da akwai voucher da adda kwamishina ko accountant na da ikon biyan wata voucher idan dai misali auditor general bai okay ɗinta ba?
A'a, auditor general ai postmortem abin nan ne yake auditing.
Ok, postmortem auditing yake.
E, ai ba live. Amma akwai wanda muke ce ma internal auditor within the organization. Nan internal auditor yake. Shi ya an ka kawo voucher, don normally voucher ba ta emanating daga Ministry of Finance.
Dole ne daga wani.
E, ai saboda haka inda finance suna biyan aikin su, ba a iya ƙarar su. Ko an ƙarar su kotu, free suka yi, ba su cire voucher. Wallatana a ce sun yi conniving, sun ƙara kuɗi ko wani.
Ba su da aiki.
Amma they pay, kuma is their primary duty payment. Accountant general bai da ikon da zai ce ban biyan voucher matsawar tana da complete payment requirements. Bai da wannan iko, sai ya biya. To ni Allahin accountant general. To amma kaga shi internal auditor na nan ya haka voucher, checking zai yi, sai ya bi procedure ta payment, ya ga duk sun zama complete, attachment, agreement, building. Ana baka ginin makaranta a ce ka karasa ta wajen 6 months. To a kowane stage za a biya ka maybe three installments. In ya kai wani position a biya ka, in ya kai kuma har zuwa later a biya ka, roofing a biya ka. To wannan duk auditor sai, internal auditor sai ya checking ɗinsu. After accountant general ya yi payments na wata guda, sai auditor general staff sai su zo su karɓi duk vouchers, payments har da salary.
Sai su yi can da shi.
Sai su kai su ta can su zauna su yi nazarin shi, saboda su ma they are accountants. Auditor general is an auditor is an accountant, accountant is an auditor.
Maybe wani training ne suke da shi.
Training guda ne.
Eh, shi ne wanda sauran accountanci ba su da.
Eh, to saboda haka sai ya je ya tiryan tiryan ya ga inda kurakurai yake da arithmetical accuracy da kwami ya duba. Kaga wannan wurin duk shi a aikin auditor general, duk anomalies inda ya samu, kurakurai da komi, sai ya report to state assembly. Amma sai ya aika da query ga ministry concerned.
Na gani.
Sun san da query, sannan in sun ba su ba da satisfactory answer ba, to sannan ya ka reporting ɗinsu.
To wani kai da wai akwai matsalar ga ta ghost workers. Wai sai a ce a can da ma ko a tsohuwar aiki na gwamnati. To ya aka yi wai a samu ghost worker?
Da kyau.
A tsarin jadawalin biyan albashi.
Ko da akwai ghost workers ko can da, wato abin da ya can can da babu.
Can can da babu.
Can can da, amma abin da ya fara kawo ghost workers wajen 1980 ne, lokacin da aka mai da all casual staff.
Su ma'aikatan dindindin.
Ma'aikatan dindindin. Sorry, tun kafin wannan, inda ghost workers suka yi emanating shine irin su Ministry of Agriculture.
No.
Suna da staff ƙauyuka.
Extension workers.
Extension workers wanda ba mutum bai iya zuwa ya gano ko su waye. Ministry of Works suna da laborori yan bita-bita masu gyaran hanya, laborori ne, daily rated staff ake ce masu. Haka education suna da laborori.
Maybe da asibitota.
Da asibitoci.
masu shara Da wanki da.
To da wannan ghost workers din sai a ta ƙara suna mutane.
Ba mai iya.
Malaman firamare da kaɗe da ƙauyuka ƙila.
To kila da malaman firamare wanda a cikin ƙauyuka, amma kasan lokacin ƙauyukan normally district headquarters ai ne za ka iske primary school.
ko a lokacin Makaranta, eh,
sai kaɗan ga important garuruwa masu muhimmanci ke akwai primary, ba like now da ko ina akwai primary. To kaga wa'annan shi ya kawo ana sa ghost workers. To sai aka zo aka mai da su permanent staff, kowa da kowa. To permanent staff ɗin nan sai ya rage ghost workers ɗin, don sai ka zo physically an ganka. To ina ka ghost worker babu shi. Sannan a baka notification na appointment.
To amma yanzu fa?
To tafiya da ta yi tafiya ana yin wa'annan, sai ya zama to kuka yi yawa, don ministry suka shirya albashinsu.
A da.
A da suka shirya albashinsu. To can suka saka wa'annan ghost workers, sai kuka yawa, sai aka ce a yi centralizing payment. To da an ka ce a yi centralizing payment, ana yi abun ya zama efficiently done a wancan lokaci. To su kuma 'yan kwamfutar ga sai suka gano hanya, sai suka gano hanya, tun da an ɗauki ke albashi daga ministry, wanda yake is wrong. Kowace ministry ya kamata ta shirya albashinta da kanta. To sai an ka ce finance ɗai ka shirya maku. Kai yanzu permanent secretary na Ministry of Agriculture ko Education, you only see salary.
Haka ba daidai ba ne.
Saboda haka ko staff ya ƙi tahowa aiki ko wani abu, kana son kai punishing ɗin shi, ka tsaye da albashin shi, sai finance sun ga dama. In ka ta rubutu sau 100, in ba su ga dama ba su tsaye da shi. Albashin shi continue going, ko ka so ko baka so ba, continue going, saboda ba kake controlling ba, finance ke yi. To kaga yanzu an kawo shi finance don ɗaya a yi gyara, amma abun ya hida zama worst.
Tunda yanzu
Tun da yanzu in sata ce ma yan finance ɗai ka yi, in ma sata ce in akwai ɗin. To amma me yasa ba su punishing ɗinsu? Har yanzu ba mu ji wanda an ce a yi punishing ba.
Tunda
To kuma an ce an ta shouting, an ce akwai ghost workers.
Ina iya tunawa akwai shugaban hukumar ga ta kula da asibitoci, Mustapha Anka, yana faɗa min da aka naɗa shi, cikin wata 3 da ya audit, ya samu director finance guda mai cin albashin likita sama ga 10.
Sama ga 10.
Kuma yanzu haka an yi redeployed yana wani wuri a matsayin ma'aikacin finance.
To kuma an ƙyale shi.
Yana nan director finance.
To shouting da mi kai commissioner, mi an gare ka na faɗi na cewa abin nan mutanen da ke wannan lahi ƙarƙashin ka suke.
Kuma ga suna yanzu.
Direct ƙarƙashin ka, eh? Amma da ministry yanzu an ka bata Ministry of Health, ita kai wa voucher. To inda aikin ma yana tafiya yadda ya kamata, ko da finance ta yi voucher, ai print out ana aika shi ministry.
Sai a ba su su duba.
To abin da aka nuhi da shi, in an ka kai perm sec ake kai ma office ɗin shi. To wani perm sec ko duba ba sai ya kira DPM ko DA, director admin, ga yanan albashin ku, je ku ɗauka. Shi kuma ba ruwa ne, tunda ba dan finance ba ne, sai ya kira DFS, ga albashi nan, a je a yi processing. Kaga an yi beating purpose. Abinda aka so, ku je ku duba how many staff are on the payroll.
Wa Wa awon ga
On the payroll. Ehe, wani Ibrahim ne wannan, kai Ibrahim Garba muna da shi.
Wani unit?
Wani unit yake? Ka gani?
Ai yana Mahora inspector, sai a kira.
Sai a kira director na shi.
Director na inspector.
Ka san wannan Ibrahim Garba ko wani abin nan? Eh, na san shi. A kai, wannan ba mu da staff din shi, ba mu da wannan staff. Sannan yanzu ka duba likita 10 an ka ce mutum guda yana sa.
Director.
Ita Ministry of Health ai ya kamata ta san how many doctors take da su baki ɗaya a jiha. Kuma ana shirya albashi hospital by hospital. Anka General Hospital ga su tun daga doctor har zuwa cleaner.
Matron nawa?
Mahora General Hospital ga su tun daga doctor har zuwa cleaner, PMO zuwa cleaner.
Amma a ce mutum ɗaya tashi da albashi.
Shi ɗai kuma ba a yi mai komi ba.
Yanzu haka director finance ne.
To shin ya za a yi wani abu ya tsaya saboda Allah? Sannan an yi making in other accounting staff redundant. Yanzu an tura ka Ministry of, sai ka je Ministry of Education, yanzu accountants wurin ba su kasa 20. To ba su aikin komi. Shi director finance shi ɗaya ne ka ɗauko voucher daga finance ya zo, watakila connivance inda shi ne an sa suna mutane, ya buga stamp, ya sa hannu, ya ta ya ɗauka ya mayar.
Su ba su
ya kai treasury, sauran duk ba su sani ba.
Wanda yake ya kamata ko wani director na section ya duba ya ga staff ɗin shi. Ta yiwu akwai wanda ba su hito ba, ta yiwu kuma akwai wanda an kasa sun ba aiki already, sunan suna ta tafiya, ta yiwu an kori wasu.
Za a iya tuna shi mai girma kwamishinan kuɗi ya faɗa cewa wanga abun da suka yi, akwai wani ɗan uwan shi wanda tun 2013 ya rasu, amma har yanzu suna yana saman payroll.
Eh, saboda su ka biya. To wa da iko cire shi? Ina ruwanka kai inda ministry ɗin da ya hito? Are you involved in the preparation of salary?
Wallahi.
To saboda haka ba abin nan ɗin shi.
To.
Saboda haka shi inda an yi decentralizing salary.
Yanzu yana son mu zo ga matsalar nan. 'Yan ƙungiyar kwadago sun yi kira da kakkausan murya ga mai daraja gwamna cewa in dai ana so a kai ƙarshen wannan matsala, to a yi decentralizing albashi. Ina iya tuna shi shugaban ƙungiyar TUC, Mustapha Mansur Mustapha Kaura, yana magana cewa lokacin gwamnatin da ta gabata ta Abdulaziz sun tafi High State Executive Council, suka yi defending wannan abu, kuma aka yi issuing EXCO conclusion cewa ma'aikata kuɗi ta tabbatar ta yi decentralizing, amma ya ce har Abdulaziz ya gama gwamnati hawa ga ta shigo sun ƙi decentralizing albashi.
Ba su so, finance ba su so.
To wai me yasa?
To wasani ba su so, saboda kaga yanzu in na ce maka in bayan Ministry for Local Government da Finance, wacce ma'aikata ka aiki?
Gaskiya babu.
Ka gani? To saboda haka ma'aikata, kowace ma'aikata yanzu in an da an bata albashinsu, da akalla department na finance na kowace ma'aikata yana da aikin yi, tunda ba biya albashi ɗaya ba ne, sai preparation na next month.
Aiki dai abin da
Wa'anda na mutu a yi ƙoƙari a hidda su, wa'anda suka yi transfer of service to federal ko wani wuri a cire su.
Ritaya kuma.
A cire su. Shi permanent secretary bai yadda ya zamanto a yi holding ɗin shi responsible, tunda in an ka ce yanzu kamar yanzu wanga abin da accountant general ke da commissioner of finance ke faɗi, in gaskiya ne, sai a riƙe permanent secretary finance.
Ya za a yi kamar sunan mamaci shekara 7 saman payroll?
Ka gani?
Kana fama.
Ya aka yi? Ya aka yi? To shi ko cewa za a yi watakila ba a aiko mai daga Kamar yadda na faɗa ma tun farko ga definition in finance ita kanta.
finance ba.
Finance ba ta sa ba ta cirewa, amma umarni aka bata, ki cire ki sa.
Shikenan.
Eh, to wuce wannan wurin da sun kai shi ya kawo lahi. Yanzu wannan dan uwan nashi da ya kai shekara da 7 ya da rasuwa, amma albashi suna ta yawa, ma'aikatar su ba su aiko ma finance ba a cire shi.
To wai wannan rakaɗe ka ganin cewa akwai lalaci daga ɓangaren shi ofishin shugaban ma'aikata, kuma bai rasa nasaba da rashin baiwa shi aikin muhimmanci. Misali, yanzu ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta, ƙididdiga ta nuna kusan kashi 90 cikin 100 na ma'aikatan da muka tafi da su daga jihar Sokoto, mafi akasari kashi 90 wasu sun aje aiki ko kuma suna gab ga ajewa. Kashi 10 nan da muke da su a saura on the job experience ne, wanda sai kaga ma'aikaci zai shekara 15 tun da an ka dawo Zamfara an ka ɗaukai, ba taɓa tura shi ko hunto ba ya retreat, ba taɓa zuwa tura shi wani refresher course ba. Ka ji mutum accountant ne shekara 15, yadda ya san aka sayan boca a biya kuɗi shine magana training na IPSAS ko wani abu komi ba a yi. Shin me lahin ma'aikaci idan ofishin shugaban ma'aikata bai zama alive to responsibility, ko kuma ba a masa wanda cancanta ya shugabanci ma'aikatan ba, wanda san aikin, ko ila an sa shi amma ya ƙi creating avenue na a bashi dama ya aiki?
Wato ita civil service na Zamfara, complete overhauling abin da aka ce ma Vehicle shi taka buƙata.
buƙata.
Wallahi babu ɓangaren da babu problem.
Matsala.
Babu. Kuma duk ka gyara ɓangare guda, kayi na banza in baka gyara sauran ba. Saboda haka complete overhauling ta kaso na civil service. Ai wa'annan masu reform na civil service chaired by former secretary na gwamnati Aminu Nahuci, Sun yi nasu good attempt na abin nan.
Aminu Nahuci.
Ni ma sun yi invited ina akan abin da shafi finance kamar yadda kai invited ina yanzu. Mun zauna da su kusan kwanaki da yawa, suna tambaya ta sections by section. Amma duka wa'annan abubuwa matsau ba implementation, to ba inda za a je. Ta rubuta ɗaya ne za a yi, a ta yi archives a ajiye shi. Ita aikin gwamnati, wato ita duka kwata-kwata inda ya shahuwa finance and admin, Rashin training and retraining of staff.
Gaskiya nan ne.
Ni wannan ya daɗe, ba yanzu ya soma ba cikin waga gwamnati ba, ya daɗe.
Dama ba magana
Amma ni kaga lokacin da ina accountant general, Ina da kwamishina, wannan magana ina lokacin Yarima.
Na.
Ina da kwamishina late Bello Makau.
Makauran Ɗora.
Wato na ji daɗin zama da bawan Allah nan, yana ɗaukar shawara kuma yana ƙoƙari ya yi implementing.
Alhamdulillah.
Ni na yi approaching ɗin shi ina accountant general lokacin. Ranka daɗe, na ce, ya ce na'am. Ya ce to tsahin ma'aikatanmu a dying, Wasu a retiring.
Da wasu a retire.
Wa'anda a retired mu yi amfani da su mu yi training ɗin
wayanda suke
staff, on the job training, on the job training. Ya ce mani, AG, kaka kawo shawara mai kyau, amma kana ganin ba mu taya Usman Dan Fodiyo University mu samu lecturers su zo su yi ta yi workshop da sauransu?
Ai, ba karatun
Ni ce ranka da, ya ce na'am. Ni ce bari in gama jargon za su zo su yi na university.
Gaskiya.
Jargon ne za su zo su yi, turanci ne, wani cikin yaran gama ba ya fahimta ma abin da lecturer ɗin ka faɗi. Ya yi sati guda yana turanci ne, ya ta a biya shi maƙudan kuɗi.
Amma dai wayan
Ka taho mu cikin abin gamu na finance, allocation ɗinmu da aka bamu miliyan 1 ne aka bamu lokacin na finance. Ka bani izini in kawo maka tsohon directors finance, wannan a bashi yadda ake entry na cash book, wannan a bashi yadda ake DVA book. In an riga an yi budget daga Ministry of Budget, ka je ka karɓo allocation na ministry ɗinka, duk service ɗin nan ka bi su, ka yi entry ga board book. Kowane ga abin da an ka bashi kowane wata, in an taɓa ka cire, in an yi mi gashi nan. Saboda staff na yanzu ba su iya reconciliation, bank reconciliation. Ina gaya maka, wallahi tallahi, yanzu hita batun university da aka koyan theoretical nashi, ai practical aspect of it wallahi kaɗan ne ka yan shi a finance.
Na Yanzu
Ni ina gaya maka wannan gaskiya, mutane kaɗan ne ke iya reconciling in accounts, kaɗan. In suka gwabce suka taya su, magana ta ƙare. Kowa taho daga university, shi dai abin da yake ƙoƙari ya zama director finance. Kowa director finance, kowa director finance, signing check ɗai shi ɗaya iyakar abin da za ka yi, a raba kuɗi, a karɓo kuɗi da izininka da sa hannunka.
In wurin tonton ne a baka naka kawai.
To in hitina ta taso, kai ne. To saboda haka matsawar ba an dawo da training and training ba, ko ina ya zama to staff head of service ya tashi tsaye, ko ba daɗi ya faɗa ma gwamnati lalle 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 a yi haka nan. Yanzu shi kan shi department ɗin shi, ai ba kowane director admin ke iya shirya memo ba.
Wallahi.
Memo mai kyau wadda za ta baka clear picture na abin da ake so a yi, saboda ba training.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Mun da za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Muna tare da Dattijo Alhaji Isiyaka Zurmi, ko muna tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka jibanci sha'anin harkar rikita-rikitar kuɗi a jihar Zamfara da matsala ta rashin biyan albashi na wasu daga cikin ma'aikatan jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
So a gani a ina an kai aiki.
Birni da karkara za ku gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Muna tattaunawa da dattijo Alhaji Isaka Zurmi, kuma muna tattaunawa ne akan batutuwan da suka jibanci yadda ake gudanar da sha'anin mulki a ma'aikatar kuɗi, suwa suke da haƙƙi, suwaye ba su da, sannan kuma da matsaloli wanda suka bijiro na riƙe wasu albashin ma'aikata sanadiyar a bincike na bayanai na ma'aikata da ita ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara ta gudanar a ba da daɗewa ba. Allah taimake ka. Tun 1996 da kuka dawo jihar Zamfara, ina ji ko kai baka iya kirge yawan verification na ma'aikata da an kai.
It's true.
Ko wace gwamnati ta zo za ka ga verification ake yi. Wai menene an ka kasa gano, ko ba a sa wanda kai verification din ba ne?
To, can da baya an tasa waɗanda ba su iya ba.
To.
Don I could remember when I was accountant, ina accountant general
Na.
lokacin Yarima, an taɓa sa wasu 'yan ko tajdid suke.
Yan tajdid, ƙwarai kuwa.
Wasu teloli ne, wasu ba su dan aka sa su su yi audited. Sai ran da mun ka tattara bococi mun ka tura ma sub treasurer zai biya, commissioner finance zai kira wani. Wata Laraba ce sun gamo council meeting.
Na.
Ya taho cikin tsoro.
To.
AG ne ce ranka shi daɗe. Ya ce wata sabuwa. Na ce da ni Yarima ya ce payment za a yi by cash. Na ce by cash? Ya ce eh. Na ce to, mun ko tura bococi a sub treasury.
Na.
Ina ɗan mahar ya rubuta checks, amma in by cash za a yi, sai mu gaya mashi cewa ya buɗe ma kowane permanent secretary, don close checks aka ba da.
Na gane.
Ya buɗe ma kowane permanent secretary don su iya karɓo kuɗin by cash a je a yi. Sai ce to zauna. Na ce to kai. Ya ce shin don Allah akwai wani magudi da muke yi na Ministry of Finance?
Shi marigayi.
Shi marigayi.
Allah sarki. Na.
Ni ce ranka ya ce eh. Ni dai wallahi ba wali nike ba, kuma ba mala'iki nike ba, kuma ba aljani nike ba.
Balle ka san
In san gaibu. Amma ni dai na sani, to the best of my ability, munan finance ba mu da problem. In za a samu problem, to daga ministries ne, ba finance ba ce.
To sai dai
Sai ce to, hankali na ya kwanta. Cikin bakin ciki na taso da council da jan tsoro kada a zo a ce ga abin da muka yi. Na ce wallahi ba komai ranka daɗe, kar ka damu da kanka. Sai ya tana yi, sai ga shugabansu na abin nan ya taho, Dr. Amin. Dr. Amin ya taho, ya ce man su ne za su karɓi bococi na albashi saboda za su yi cash payment. Sai na buga ma ST, na ce ga waɗanda za su so su karɓa nan, a ba su, a hita musu ministry by ministry. Suka je suka karɓa, suka yi payments, suka ƙare. Sai His Excellency da sun ka bashi report, sai His Excellency ya ce a summoning ɗin Commissioner Finance, Perm Sec Finance, Accountant General. Sai muka zo, suna council meeting, aka ce to a dakatar da council sai an sallame mu. Sai an ka ce muna Commissioner Finance Bello ya ce na ranka ya an samu a surplus wajen payments na state ga state miliyan 15 ga albashi. Local government an samu ko 25 ne ko 30, ban iya tuna. Sai Bello ya ce to ranka daɗe, amma mu ba muka biyan local government ba. Sai ce i ba kuka biya ba. Ina kwamishinan local government? Ya ce gani. Ya ce kajiya? Ya ce to na ji ranka daɗe. To kai finance 15 an ka samu. Ni a kusa gare shi, sai na ce hannun shi na dama famsa yana na hagu. Na ce ranka daɗe, ka ce mashi to a kawo mana list ɗin ghost workers ɗin nan, Inda an kai realizing 15 million don mu yi deleting ɗinsu, kada ya sake occurring, ya sake faruwa gobe. Sai faɗa ma gwamna haka nan. Sai gwamna ce i ya yi daidai. Idan Aminu ya ce ranka yi, ka kai masu list da kuma kuɗin 15 million a mai da mana su treasury mu ba da receipt. Ya ce gobe zai kai. Gobe ta yi bai kai ba, jibi ta yi bai kai ba, aka kwana 3 bai kai ba. Na koma ga kwamishina.
Kwamishina kace mutumin ga
Ranka eh, mutumin ga bai kawo wani suna nan ba. Kada mu zo mu shirya mu har shirya salary a ce kuma abin nan. Tunda an ce an yi realizing ghost workers, an yi realizing 15 million. Na tambayi SC ba a kai kuɗi ba. Sai ce to bari zai ga Aminu. Da aka gan shi ya ta ga wallahi da ya dawo cewa wannan magana a ita batunta ba gaskiya ba ne, ba su gano komi ba. To kaga ɗayan biyu, ni na tabbata ba su iya ganowa, don ba ta yiwa aikin da ba naka ba ka gano wanda ya aiki shekara 20 mutum yana finance yana shirya albashi ya yi magudi. Kai da ba qualified accountant ba, ba wani experience season 7 civil servant ba, ka ce ka gano ɓanna shi, ba ka iya. To ni haka na ɗora ma wannan. Abin da ya kamata a lokacin, ko da ba a son joint, a ce auditor general ya yi shi, duk ɓannar da a ciki zai gano ta.
Tunda professional.
Tun da professional ne, ya san komi. To kaji inda na ce wani lokaci ana sa unqualified, amma wanda aka yi recent lokacin past regime
na su Zabarma ko na su
da na Zabarma da na su 'yan House of Assembly jointly da su da 'yan Labour, wallahi they did a very nice job. Sun yi aiki yadda ya kamata, kuma tare suke da professionals in suna guide nasu sun yi. To amma me ya kawo ba a yi implementing batun wancan lokaci ban sani ba ne, tun da ba ni cikin system, amma wallahi sun yi.
To yanzu na kai ya za mu magance matsalar ghost workers ɗin a shawarar ka bisa experience da ake da?
To
Na ɗaya, kai ga tattauna mu dai na fahimci kai ka goyi bayan ai decentralizing.
Eh, shi ɗaya an magani ko shi bai eliminating completely, amma yana reducing nasu to minimum, to minimum. Zai rage shi da gaske gaske insha Allah. Dole a ba ma'aikatai dama su biya, su shirya albashi, su aika treasury a biya. Abin da ke kawo haka nan, shi yanzu permanent secretary, in an samu ghost workers sai a riƙe shi.
Kenan.
Eh, ko ka kawo kuɗi ko a san yadda za a yi a dawo da kuɗi. Dole ya san cewa staff ɗin nan wane ne ya yi wannan, a yi punishing ɗin shi. To amma an dunkula abu wuri guda. Yanzu wanga an gano cewa wayannan akwai likitoci wanda ana karɓar albashinsu, likita 10, albashin likita 10 wasa ne.
Mutum guda ne fa don Abinda shi ya magana, likitocin bugi da suka sun kai 40 da wani abu.
Mutum guda. Likita 10 Likita 10 ya kai over 2 million.
Amma mutum guda kawai. Over 2 million, don 200 da kusan 40 kowane likita ka ansa.
To 240 kaji 2.4 million mutum 10, saboda Allah.
Kusan
Eh? Da kuma an kasa yi musu punish, an kasa punishing ɗinsu.
Tunda har yanzu ba wanda an ka cire as director cikin
Ba a dawo da kuɗi ba, ba a yi punishment ba. To ya za ya ce a bar ghost? Ba ya baruwa. Amma yanzu da an yi decentralizing, shi perm sec accounting officer na kowace ma'aikata zai tashi tsaye, sai ya wani har sai ya hardace nan ba staff ɗin shi ko nawa ne da kai ya sani. Sannan sai ya gano shin suwa ne a senior officers, ballantana a mai ƙari, ko junior officers nawa ne. Amma kai ka fara ganin albashi, an san average na albashi na civil servant Zamfara bai wuce 80,000 ko da director substantive. To ka zo ka ga mutum ana biya ne 200,000 da wani abu, ai za ka yi questioning, shin wannan wane ne shi?
Kana ji, kana gani, kana biyan shi.
To to ka ji wannan.
So To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattauna da muka sha da tsawon minti 60 da dattijo Alhaji Isaka Zurmi. Muka tattauna akan rikita-rikitar biyan albashi da matsalolin da suke dabaibaye sha'anin mulki a ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara. Yallaɓai, muna godiya da ka samu dama ka ba da lokacinka domin ilmantar da al'umma akan wasu abubuwa da suka shige mutane duhu. Da fata Allah ya saka da mutunci alheri.
Na gode ƙwarai.
To, a madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, ni Anas Sani Anka nake muku fatan alheri da fatan mu haɗu a wani shirin da wani bakon na daban. Ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku
gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.